أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, muna muku maraba da sake dawowa a cikin shirinmu mai albarka, shirin Ladubban Musulunci. Shiri ne da yake faɗakar da 'yan uwa musulmi maza da mata bisa ga ladubban musulunci, ladubban da suke gyara halaye da ɗabi'un musulmi, abinda zai sa su samu a kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, abinda zai kai su ga zama masu ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu ladabi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abinda zai kai su ga zama masu ladabi da biyayya ga mahaifa a ma'aunin shari'a, abinda zai kai su ga zama masu ladabi da biyayya a ma'auni na shari'a dangane da abin da ya shafi mu'amalar su da sauran al'umma, da mu'amalar su har da dabbobi har da tsuntsaye. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikhlasi a cikin dukkan ayyukanmu. Wallahul musta'an. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka yi bayani dangane da a tsarin ladabin musulunci ga fara sallama. Mutumin da yake tafiya akan dabba shine musulunci ya ɗorawa ya yi sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. Hakanan mutum da ke tafiya a ƙasa shine musulunci ya ɗorawa haƙƙin ya fara yin sallama ga wanda yake zaune. Hakanan mutumin da yake ƙarami shine shari'a ɗaɗɗorawa ya fara yin sallama ga babba idan sun haɗu. Hakanan jama'a 'yar kaɗan ita ce musulunci ya ɗorawa ta fara yin sallama ga jama'a mai yawa. To wannan bayani ya gabata a darasin da ya wuce. Sai malam ya ce mas'alatun, ga wani abu mai muhimmanci. Hal ya tarattabu alal mukhalifi hukumun? Shin ko an rattaba wani hukunci ga wanda ya saba wannan ka'ida da an ka faɗa a baya, cewa wanda atta akan dabba ya fara sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa, wanda ke tafiya a ƙasa ya fara yin sallama ga wanda azzaune, wanda ai yaro ya fara yin sallama ga babba, jama'a ya kaɗan ta fara yin sallama ga jama'a mai yawa? To inda za a saba wannan ka'idar, shin ko akwai wani hukunci da an ka aje? Fi ma law sallama al-kabiru ala sagir, kamar ma a ce babba ya fara yin sallama ga ƙarami, aw sallama al-mashi ala rakib, ko mai tahiya a ƙafa ya fara yin sallama akan wanda a bisa dabba, aw sallama al-kasiru ala al-qalil, ko jama'a mai yawa ta fara sallama ga jama'a ya kaɗan, aw sallama al-qa'idu ala al-mashi, ko wanda azzaune ya fara yin sallama ga wanda ke tafiya. Ko akwai wani hukunci da an karanta ba idan an karya wannan ka'ida? Aljawab, malai ce abinda an sa wannan magana, la yulhaqu lil mukhalifa fi zalika ismun, ba a jingina laihi ga wanda ya saba ma waccan ka'ida din. Idan babba ya fara wa yaro sallama ba a jingina yayi laihi. Idan wanda azo ne ya fara yin sallama ga wanda ya ba a cewa yayi laifi. Idan wanda akan dabba, wato wanda a ƙasa ya fara masa sallama, ba a cewa yayi laihi. Idan jama'a mai yawa ta fara yin sallama akan jama'a ya kaɗan, ba a cewa an yi laihi. Walakin nahu tarikul lil aula, sai dai ku shaka babu za a ce sun ba abin da yahi. Don ku shaka babu kana zaune hanka wani ɗaya shi biyo bai yi maka sallama ba, sai kai farka kwala masa sallama. Ha shi ho attahi, kai kana zaunen ka sai ka fara yi masa sallama, to kai tarikul lil aula, Ka bar abin da yayi, ya kamata ka jira shi fara yin sallama sannan kai kuma ka amsa masa. Qalal Maziriyu, Malam Maziriyu ya ambata ce wala yalzamu min tarkil mustahabbal karahata, wato ba a lizimtar da laihi ga wanda ya ban mustahabbi, babu wani karhanci wanda za a jinginawa ga wanda ya ba abin da ake cewa mustahabbi ne, bal yakunu khilafun lil aula, sai dai hukuncin za a bashi ya bar abin da yayi. Mustahabbi ne wanda ya zo ya fara yin sallama, to ya zan bai fara yin sallama ba, wancan ya fara masa sallama, to ba a cewa ya yi laihi ga barin mustahabbi ɗinsa, sai dai a ce khilafun lil aula, ya bar abin da ya yi. Falau tarakal ma'amuru bil ibtida'i, da wanda anka umarce shi da ya fara yin sallama ya ki farawa, fa bada'ahu al-akhar, wanda ba shi din ba sai ya fara, wanda ya kamata ya jira a yi sai ya fara amsa yin sallama din. Kana al ma'amuru tarikan lil mustahabbi, wanda an kamurta da fara yin sallama ya bar mustahabbi. Wal akharu fa'ilun lis sunna, shi kuma wancan ya aikata sunna. Illa in badara fa yakunu tarikan lil mustahabbi aidan, sai dai idan ya bidiro ne da wannan sai ya zama shi ma ya ba abin, ya ba mustahabbi kenan. A taƙaice da abin da ake son a nuna mana a wannan, wanda ya zo shine adda haƙƙin fara sallama, amma idan wanda azzaune ya riga yin sallama babu laihi ga wancan wanda bai fara yin sallama ba. Haka nan wanda a cikin mota idan wato wanda a ƙasa ya fara masa sallama babu laihi ga shi mai mota idan bai fara yin sallama ba. Haka nan idan babba ya fara yin sallama ga yaro babu laihi ga yaro da yake shi adda haƙƙin fara sallama bai fara ba. Kuma wannan ijewar laihi malam ya yi bayani ya ce sai dai a hukuntar da cewa tarikul lil aula ne. Mas'alatun ukhra, mas'ala kuma wata, idza taqabala mashiyani aw rakibani fa man yabda'u bis salam. To ga wani abu kuma, ga wata mas'ala, idan masu tahiya mutum biyu a ƙasa sun ka haɗu da juna, waye zai fara wa wani sallama? Mutum biyu ne, wannan ya hito daga gabas, wannan ya hito daga yamma, idan sun ka haɗuwa zai fara yin sallama? Aura ki bani, ko mutum biyu ne haye akan dabbar su, wannan yana cikin motarsa, wannan yana cikin motarsa, wannan yana akan dokinsa, wannan yana akan dokinsa, idan an haɗuwa da haƙƙin fara sallama. Fa man yabda'u bis salam, waye zai fara yin sallama? Aljawabu, abin da ansa, yustahabbu an yabda'a asgaruhuma lil hadith sabiq. Dangane da hadisin da ya gabata a darasin da ya gabata, mustahabbi ne duk wanda ya yi ƙananan shekaru ya fara yin sallama daga cikin su. Fa in kana fi sinni sawa'un, idan a shekarunsu sun zama daidai, wastawaya min jami'i jihad, kuma ya zama duk sun zama daidai ta kowane ɓangare, in an jinjina su a ɓangaren ilimi kusan a ce daidai suke. Idan an jinjina su kila a mulkin duniya kuma kila a ce daidai suke, wannan ba basarake ba ne, wannan kaza, wannan kaza. Idan an jinjina su a harkar duniya ta kuɗi da sharansu kusan a ce daidai suke. Wa khairuhuma allazi yabda'u bis salam, mafificin su dai shine wanda ya fara yin sallama. Idan mutum biyu sun ka haɗu a tafiye, a ƙasa ne ko akan abin hawa, to in ya zama duk daidai suke ga matsayi gaba ɗaya, to duk wanda ya fara yin sallama shi yayi alkhairi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda faɗar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da ya ce wa khairuhuma allazi yabda'u bis salam, mafificin su shine wanda ya fara yin sallama. Mafificin su shine wanda ya fara yin sallama. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisi na 677. Min hadisil mutahajiraini, a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana dangane da waɗanda suke saɓani da juna sun ka kaurace ma juna. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairuhuma allazi yabda'u bis salam, idan sun ka haɗu wanda ya alkhairi daga cikin shine wanda ya fara wa wani sallama. Wali hadisi Jabirin, kuma a dalilin hadisin Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almashiyani idza ijtama'a fa ayyuhuma bada'a bis salam fa huwa afdal. Hadisin Jabir inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce matahiya biyu idan sun ka haɗu, wato duk wanda ya fara yawa wani sallama daga cikinsu fa huwa afdalu, to shine mafifici. Duk wanda ya fara yin sallama idan sun ka haɗu, matahiya mutum biyu sun ka haɗu, to duk wanda ya fara aiwatar da sallama a tsakanin juna to shine mafifici. Hadisin Bukhari kenan a Adabul Mufrad.
Mas'alatu salisa ko mas'alatun salisatun, mas'ala ta uku: iza kana hunaka mashiyan thumma hala bainahuma ha'ilun ka shajaratin aw jidarin aw nahwi dhalik, fa hal yushra'u lahum as-salamu idza iltayaqa marratan ukhra? To ga wani abu, idan an ka samu matahiya mutum biyu suna tafiya jere, sun fuskanci wuri guda, ga sunan a tare, sai wani abu ya shiga tsakaninsu wanda ya gitta ya raba a tsakaninsu, kamar wani icce haka, wannan ya bi wannan gehen iccen, wannan ya bi wannan gehen icce, ko kuma bangon gini, wannan gini wannan ya bi gehen dama, wannan ya bi gehen hagu, sai su je can su sake haɗuwa, ko wani abu mai kama da irin wannan, suna tahiya da tare, sai wani abu ya zo ya gitta tsakaninsu ya raba tarensu, sai daga baya kuma abin ya wuce sai sun ka sake haɗuwa. Fa hal yushra'u lahum as-salamu idza iltayaqa marratan ukhra? Ko an sharɗanta musu su sake yin sallama wa junansu in sun sake haɗuwa kuma? In sun sake haɗuwa da juna suna sake yin sallama wa juna a dalilin icce ya shiga tsakaninsu, ko gini ya shiga tsakaninsu, ko wata mota ma ta zo ta shiga tsakaninsu, sai daga baya sun ka sake haɗuwa, shin ko an sharɗanta su sake wa juna sallama? Aljawab, na'am. Abinda a amsa wannan, eh, an sharɗanta in sun sake haɗuwa su sake wa juna sallama. Yushra'u lahum assalam, an sharɗanta yin sallama a tsakaninsu a dalilin icce ya shiga tsakaninsu. Kila ko wani yana akan dabbar sani, sai suka zo sai dabbar wannan ta bi wannan gehen icce, sai dabbar wannan ta bi wannan gehen icce, to in sun sake haɗuwa da juna sai su sake wa juna sallama. A ya ce walau takarrara zalika mira maratin, ko da wannan abu ya ta faruwa sau lokaci daban-daban a wannan tafiya, ana tafiya kuma sai can wani abu ya sake gittawa ya raba su, a sake maimaita sallama. Ana tafiya sai can wani abu ya sake gittawa ya raba su, su sake haɗuwa, a sake maimaita sallama wa juna. Wannan ya zo ne a hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara dagare shi ya ce, idza laqiya ahadukum akhahu falyusallim alaihi. Abu Hurairah ce idan ɗayan ku ya haɗu da junansa, hadisi maqufi kenan, to yayi su yi sallama wa juna, su yi ma junansu sallama. Fa in halat bainahuma shajaratun, idan wani icce ya shiga tsakaninsu su dai wa juna sallama, au jidarun, ko wani bangon gini ne ya shiga tsakaninsu suka sake haɗuwa su yi ma juna sallama, au hajarun, ko wani dutse ne ya shiga tsakaninsu, wannan ya bi gehen dutse, wannan ya bi gehen dutse, idan an ka sake haɗuwa a sake yi wa juna sallama. Thumma laqiyahu falyusallim alaihi, sannan sun ka sake haɗuwa da juna to su yi ma junansu sallama. Wannan hadisi ne mauqufi a wajen wasu malamai, a wajen wasu malamai kuma marfu'i ne, kamar yadda a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ambata ce wannan hadisi sahihun mawqufan kuma sahihun marfu'an, sahihun mawqufan marfu'an. Hadisin ne ingantacce in an jingina maganar cewa Abu Hurairah ne ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce idan an jingina maganar cewa annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu Hurairah ya laƙano ya faɗa cewa idan ɗayanku yana tahiya tare da ɗan uwansa, wani abu ya shiga tsakaninsa da ɗan uwansa na gini ne ko na dutse ne ko na icce ne, sun ka sake haɗuwa da juna, to su yi ma junansu sallama. Fal yusallim alaihi, to yawa ɗan uwan nan nasa sallama idan sun sake haɗuwa. Wannan ku shakka babu wani darasi ne mai fa'ida na ladabin musulunci game da sallama a halin tafiya tare. Kenan ko da kuna tafiya da mota guda biyu, kai kana cikin taka mota, abokinka yana cikin tasa mota, kuna tafiya a motocinku ga kunan kun kama hanya kun fuskanta kun tafi. A cikin wannan yanayi sai aka kai wani wuri inda abokinka sai ya saki hanya ya bi wata hanya, kai kuma ka saki hanya ka bi wata hanya, ya zama dutse ya raba tsakanin tahiyar, ko icce ya raba tsakanin hanyoyin da kowannen ku ya ɗauka. Sai bayan an ƙara gaba can sai kun ka sake haɗewa a hanya. Lalle ku shakka babu an sunnanta muku kuwa junanku sallama, kuwa junanku sallama ya halatta. Na'am. Assalamu alal mar'atil ajnabiyya. Daga cikin ladabi na sallama, ladabi na tara, yin sallama ga mace ajanaba. Meye matsayin yin sallama ga mace ajanaba? Salamun rajul alal mar'atil ajnabiyya, mutum yayi ma mace ajanabarsa sallama. Mana'ahu ba'du ahlil ilmi, Sashen malamai wasu sun ce bai halatta mutum ajanabi ya haɗu da mace ajanaba ya yi mata sallama. Wa ajazahu ba'duhum bi qaidi amnil fitina. Wasu sashen malamai suka ce yana halatta namiji ajanabi ya yi ma mace ajanaba sallama idan ya haɗu da ita, ko ta yi masa sallama ita idan ta haɗu da shi, idan an samu aminci babu fitina, idan akwai amintuwa daga fitina. Wa ba'duhum fassala, sashen wasu malamai sai sun ka fayyace bayani game da wannan hukunci. Faƙala, sai suka ce, in kana shabatun jamilatun lam yajza, idan macen nan ta zama ƙaraman mace ce mai ƙananan shekaru, kyakkyawan mace ce kuma tana da ƙananan shekaru, suka ce baya halatta namiji idan ya haɗu da ita ya yi mata sallama a matsayinsa na ajanabi gare ta. Wa in kana ajuza, idan kuma ta kasance ajuza ce, wato tsohuwa kenan, jaza, ya halatta mutum ajanabi ya yi mata sallama saboda kasancewar ta mayanta. To mutum ya haɗu da wadda take kamar gyatumarsa ce a shekaru, ya halatta ya mata sallama. Wa ba'duhum atlaqa man ahum fi shabba, sashen wasu malamai kai suka bayyanar da cewa hanin da aka yi ajanabi mu namiji ya yi ma mace sallama akan mace ce ƙarama mai ƙananan shekaru. Wa ajazahu ma'al kabirati, suka ce amma ya halatta idan babban mace ce mai yawan shekaru, to suka ce ya halatta a yi mata sallama babu laihi. Wa haza huwa mansusu Ahmad rahimahullah, wannan shine abin da an ka nassanto daga Ahmada rahimahullah. Qala Salih, sa'altu abi. Salih ya ce na tambayi babana, yusallimu alal mar'ati? Faƙala amma kabiratu fala ba'asa wa amma shabatu fala tantalik. Yace shi Salih ɗin nan ya ce na tambayi babana, shin a yi sallama ga mace? Sai ya ce to idan dai babba ce mai yawan shekaru tsofuwa ya halatta babu laihi. Wa amma shabatu fala tastantik, amma idan yarinya ce mai ƙananan shekaru kada ka ɗaga harshenka don ka yi mata sallama, ka ƙyale ta. Wa sawwaba Ibn al-Qayyim fi hadhihi al-mas'ala. Ibn al-Qayyim wato ya kawo bayanin da ya kawo dangane da wannan matsala, ya faɗi abin da yake ganin shine ya zama sawaba, annahu yusallimu alal ajuza zawatil maharimi duna gairihinna, cewa mutum yana yin sallama ga mace tsohuwa wadda take zawatil muharimi duna gairihinna, wadda take tsohuwa ce kuma zu muharrama ce banda wadda ba su ba. Wa huwa al-mukhtaru, ya ce wannan shine abin da an ka zaba. Wa illatul man'i zahiratun, illa ta hana a yi sallama ga kowace mace bayyana take. Wa hiya saddu zari'a, wannan domin a toshe kawar ɓanna ne, domin a toshe kawar ɓanna shine sa an ka hana yin sallama ga kowace mace. Wa khashyatul iftitan, da kuma jin tsoron faruwar fitina. Wa ma warada anis sahabati, abin da ya tizgo daga sahabbai na cewa maza suna yi ma mata sallama, yuhmalu ala amnil fitina, ana ɗaukar wannan hukunci akan cewa saboda an amintu a zamanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama babu fitina. Wa mithaluhu, abin da an misalin sa, ma rawahu Ibn Abi Hazim an abihi an Sahal, abin da Ibn Abi Hazim ya rawaito daga babansa daga Sahal, kala ya ce, kanat lana ajuz tursilu ila buda'ati nakhlin bil Madina. Shi Abi Hazim abin da ya rawaito daga babansa daga Sahal ya ce akwai wata tsohuwa a gare mu wadda ake aika ta a gonar dabino a Madina. Fata'khudhu usulu silqin, sai ta je ta ɗobo wato wani ganyen haki. Fatatrahuhu fi qidrin, sai ta kawo shi ta zuba shi a cikin tukunya ita wannan tsohuwar, sai ta dafa shi, sai ta kuma kawo wata tsaba min sha'irin na daga alkama, sai ta hada sai ta dafa. Fa'iza sallaina aljuma'ata in sarafna, idan muka sallaci sallar juma'a sai mu juya mu je gidan wannan tsohuwa. Wa nusallima alaiha, sai mu yi sallama ga wannan tsohuwar. Fatuqaddimahu ilaina, sai ta gabatar mana da wannan abincin da ta dafa tare da waɗannan ganyen haki da alkama. Fa nafrahu min ajalihi, ya ce sai mu ɗora yin farin ciki a dalilin samun wannan abinci. Abinci ne wanda yake yana da daɗi. Wa ma kunna nuqilu wala natagadda illa ba'da al-jum'ati. Yace ai saboda sha da muke da abincin nan ko baccin rana ba ma yi sai bayan mun sallaci sallar juma'a. Abincin ma da muke ci na sai ba ma ci sai in mun sallaci sallar juma'a, sai mu zo gidan wannan tsohuwar mu yi mata sallama, sai ta gabatar mana da wannan abinci. A wannan hadisi kun ga yana nuna mana cewa Bukhari hiddar da shi hadisi na 6248. Bayani ne da yake nuna war cewa shi Sahal idan suka je sallar juma'a sukan je gidan wata tsohuwa wadda za a aika ta ta je gona, a nan wata gonar dabino, sai ta ciro wasu ganyayen hakukuwa waɗanda ake dafawa a ci, sai a haɗa da tsaba ta alkama a dafa. Idan an ka dafa, da sun gama sallar juma'a sai su zo gidan wannan tsohuwar, sai su yi mata sallama, sai ta gabatar musu da wannan abinci sai su ci. Wannan yana nuna warkewan sallama ga tsofaffi waɗanda a janabai yana halatta. Sai dai an kawo wannan hadisi a nuna mana cewa zamanin sahabbai saboda akwai aminci ya zama ya halatta yin sallama tsakanin maza da mata. Amma ko yanzu idan an samu aminci na rashin fitina, malamai sun ce yana halatta namiji ya sallama ga mace, mace ta yi sallama ga namiji idan akwai aminci. Na'am, sai kuma wani ladabi dangane da abin da ya shahi sallama. Istihbabu salami ala sibyan, mustahabbancin yin sallama ga yara. Yana daga cikin sunna mustahabbiya idan babba ya zo iske yara ya musu sallama. Wa zalika li ta'awidihim wa tadribihim, wannan saboda ana son a koya musu su saba da yin sallama a koda yaushe su ma, saboda a tarbiyyantar da su akan harkar sallama. Sai ya zamana idan mutum ya zo ya yi sallama ga yara yana daga cikin tarbiyya wadda ake buƙatar a ɗora nuna ma yara munzu sagarin ila adabi shar'iyya, tun suna 'yan ƙananan yara a ɗora gwada musu wato ladubba na shari'ar musulunci. Wa fa'ilihi muta'assiyan bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake zuwa ya iske 'yan yara ko da suna wasa su ne a ƙofar gida ya kwala musu sallama, to ko shakka babu yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato kuma domin akwai hadisin da Anas ya bamu labari, Anas bin Malik radiyallahu anhu, annahu kana yamshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam famarra bi sibyanin fa sallama alaihim. Anas dan Malik ya rawaito mana hadisi, hadisin da Bukhari ya fitar, hadisi na 6247. Anas dan Malik Allah ya kara yadda gare shi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama annahu kana yamshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce ya kasance yana tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, famarra bi sibyanin, sai annabi ya wuce ga wasu yara ƙanana, fa sallama alaihim, sai annabi ya musu sallama. Saboda haka kenan wannan ya nuna mana sunna ce mustahabbiya, idan ka biyo ga yara ko da wasa su suke yi kana iya kai musu sallama sai su ansa maka sallama. In ma ba su ansa ba sai ka gwada musu ka ce ai musulunci ya ce a yi sallama, don haka ba kai ansa sallama ba, sai ka koya musu. Kaga ladabi ne ka koya musu suna yan ƙananan yara daga cikin ladubban musulunci. Wa fi salami ala sabiyan hamlu nafsin ala tawadi'i wa sulukin linil janib, wato yin sallama ga yara wannan yana nuna wani mutum yana ɗaukar kansa akan tawadi'i, cewa shi bai da girman kai. Domin wanda bai da girman kai shine zai gani yara ƙanana har ya tsaya ya musu sallama, kila har ya ɗan yi wasa da su, har ya ɗan gwada musu wani abu na tarbiyyar addini da shauransu. Kuma wanda yana nunawar mutumin da zai iya yi ma yara ƙanana sallama, wato yana da sauƙin kai, yana da sauƙin kai, ya shiga hanya ta sauƙin kai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da buƙata da sauƙin kai a cikin al'amari ko yaushe. Kamar yadda abin da ya faru dangane da wani Bayahude da ya yi sallama ya ce assalamu alaika, sai na Aisha radiyallahu anha ta mayar da martani da cewa assalamu alaika wa la'anatullahi alaika, ko wani abu mai kama da haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama na Aisha cewa Allah wato mai tausayi, mai sauƙi ne, mai sauƙin kai ne, kuma yana son sauƙaƙawa. Wato Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wato mai sauƙaƙa, mai sauƙi ne, kuma yana son a sauƙaƙa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mata yadda ya kamata ta mayar masa da amsa. Saboda haka ga dukkan al'amari ana buƙatar sauƙin kai a ciki. Na'am, mas'alatun, ga wani abu. Iza sallama baligun ala sabiyin aw sallama sabiyun ala baligin fa hal yajibu raddu salami inda izin? Idan babba ya fara yin sallama ga yaro ko ƙarami ya fara yin sallama ga babba, Shin a nan ko yana wajaba a mayar da amsa sallama a nan? Wai abin nuhi, babba ne ya fara yin sallama ga ƙarami, ya zan wajibi ga ƙaramin sai ya mai da sallama, ya mai da amsa sallama? Ko kuma ƙarami ne ya fara yin sallama ga babba, nan ya zan wajibi ga babba sai ya mayar da amsa sallama? Jawab, abin da amsa wannan tambaya, iza sallama baligun ala sabiyyi, in babba yayi sallama ga ƙarami, fa innahu la yalzimu sabiyyir raddu, to a nan kam bai lizimci ƙarami sai ya amsa sallama din ba, tunda shi ba mukallafi ba ne. Wa zalika la'annahu laysa min ahli al-furud, domin shi bai cikin wanda anka farlanta ma wajibcin amsa sallama. Amma idza sallama sabiyyu alal balig, amma idan babba yayi, idan ƙarami yayi sallama ga babba, fa innahu yata'ayyanu alaihi raddu, nan kan ya ayyana ga babban nan sai ya ansa ma ƙaramin nan sallama. Wa huwa qaulul jamhur, kuma wannan shine maganar jamhur na malamai. Jamhurin malamai sun ta cewa idan ƙarami ya zo ma babba sallama, wajibi ne babban nan sai ya ansa sallaman ne. Jamhur na malamai haka sun ka ɗauka. Amma idan babba ya zo ya yi ma ƙarami sallama, bai zama wajibi ga ƙaramin nan sai ya ansa sallama ba, saboda shi ba mukallafi ba ne. Na'am. Assalamu alal aiqaz fi mawdi'in fihi niyam. Ladabi na 11 daga cikin ladubban sallama shine yin sallama akan wanda afalke a bagiran da yake akwai wasu waɗanda kwance suna bacci, ko akwai wani mutum wanda yake bacci a wurin. Yaya za ka yi sallama a yayin da ka zo a wurin da akwai wani yana bacci, akwai wani yana falke, kuma kana son ka yi sallama ga wanda a falke ba tare da sallama ka ta tayar da wanda ke bacci ba? Yaya ya kamata a yi wannan sallama? Haisu ya khafidul musallimu sautahu, yadda mai yin sallama zai yi ƙasa ƙasa da sautinsa ya ji yadda wanda a falke ba tare da ya tadda mai bacci ba. Fa yusmi'ul yaqazanan, sallamarsa ta ji yadda waɗanda a falke, wala yuqizu na'iman, amma ba tare da ya tayar da wanda ke bacci ba. Ja'a zalika fi hadisil Miqdad ibn al-Aswad. Wannan bayani ya zo daga cikin hadisin Miqdad ibn Aswad radiyallahu anhu, wa fihi qala, a cikin wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ambata a inda Miqdad yake cewa fa kunna nahtalibu fa yashribu kullu insanin minna nasibahu. Wani dogon hadisi ne mai tsawo inda Miqdad ibn Aswad ya kawo wata kissa mai tsawo inda ya more da addu'an manzo sallallahu alaihi wa sallama, duk da laihi sun kai, amma kuma wannan laihi sai ya zama mai alheri, inda ya ruwaito mana hadisi mai tsawo ya ce mun kasance mukan tatsi madara sai mu sha rabonmu, wa narfa'u lin nabi sallallahu alaihi wasallama nasibahu, sai mu ɗauko rabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu zo da shi. Ƙala, sai cikin wannan dogon hadisi sai ce fa yaji'u min al-layli, sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai cikin dare sai ya zo inda muke, fa yusallimu tasliman, sai annabi ya muna sallama, sallama da take la yuqizu na'iman, sallama ba ta tayar da mai bacci, baya tadda wanda a cikin bacci, sannan sallama din kuma ta ji yadda wanda a falke, sai ya muna irin wannan sallama. To a cikin wannan hadisi din da ya ruwaito sai su ɗauko abin shan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su bashi. Shine Miqdad ya ce wata rana dai ya ji yunwa cikin dare, kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, har ya zo ɗauki wannan abin sha din ya shanye, ya shanye, kuma sai ya ji tsoro in annabi ya zo kai ya shiga cikin a hushi na annabi sallallahu alaihi wasallam, alai annabi ya masa addu'a ta la'anta. To wannan hadisin mai tsawo cikin bayanin sa ya ruwaito mana annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo fa yusallimu tasliman la yuqizu na'iman wa yusmi'u yaqazan, sallamar da ba ta tayar da wanda ke bacci kuma tana jiyar da wanda a falke. Wa fi hadha, a cikin wannan bayani, adabun nabawiyyun rafi'un, akwai ladabi na daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake nunawar a yi sallama ba a tada mai bacci ba, ya kuma kasance sallama ta jiyar da wanda a falke, domin shi ake son a yi masallama ya jiya ba tare da an daga sauti sama ba. A nan ya kamata mu takaita abin da muka yi daidai, Allah ya datar da mu kuskure, Allah shi yahe. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، والورد تضوع.